Sannan kuma anan jikarta Sayyida Fadima tsoka ce daga cikin tsokar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce khairin nisa'il alamin. Saboda haka duk a aljanna a lahira kakat mana jikar Sayyidatina Amina mahaifi Annabi ita ce shugaban matan gidan aljanna gaba ki duk wata wurin, ita ce shugaban matan duniya. Saboda haka tun daga lokacin Sayyida Fadima har zuwa yanzu har tashi kiyama ta hawo na mukamin. Amma a baya kafin a haifa Sayyida Fadima, mana Sayyidata Amina ita ce khairin nisa'il alamin gaba ki da tun ta ta kuma ga Allah. To saboda haka ita wannan Sayyida Fadima ce lokacin, amma jikar ta ce. Duk a matan duniya wace ta samu wannan darajar? Ma'ana sai Sayyida Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ta samu wannan, a ce jika ta ita shugaban matan duniya da aljanna. Sannan kuma ɗanta ma'ana shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita kadai wannan kadai ya ishe ta daraja. To shine wasu baki alaihi salam. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya zaba masa wannan. Sannan kuma sai ya zama Allah subhanahu ta'ala yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya Rasulullahi, ma'ana yana gaya mashi wasu abubuwa wanda ke tare da sahabbai. Sai yake ce masa, ya Rasulullah, wa ma kana Allahu li'azaban wa anta fihim. Lalle waɗannan sahabban waɗanda suka imani da kai da waɗanda ba su imani da kai ba, ma'ana kada waɗanda ba su imani ba su janyo wasu abubuwa da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce mai kaza, su ce mai kaza. To lalle ni Allah ba zan musu azaba wa anta fihim ya Rasulullah, in dai kana cikin garin nan. Saboda garin da Annabi yake, saboda annaba da yawa an ji an halakar da garin, an ce annaba su fita, to shi Allah ta'ala ba zai mai haka ba. Ma'ana saboda shi wa hazal balad al amin, wannan gari amintacce ne. Saboda kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam al ma'ana aminullahi ne, masu shi amin, amintaccen Allah ne. To shi yasa sai ce lalle ya Rasulullah ba zan musu azaba ba in kana tare da su. To wannan sirri da girma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga jikin waye fito? Daga jikin Sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita fa a jikin ta ba aka halice shi ba, a jikin ta ba aka, a cikin mahaifa, a mahaifa Allah subhanahu wataala cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa sha la ilaha illa huwal aziz hakim. Ubangiji shine yake jujjuya ku a cikin mahaifa da su. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah ta'ala shine ya halicci a cikin mahaifar Sayyidatina Amina. Saboda haka Sayyidatina Amina mahaifa ta ce shugaban duk mahaifan matan duniya gaba ɗaya. Babu wata mahaifa ta ɗauki Annabi Muhammadu da ta ɗauki wannan annabi da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka anan ma, saboda haka mahaifata ita ce kowace tsarki a duk matan duniya gaba ɗaya, don babu mahaifata ba Annabi Muhammad sai tata. Allah ce dai annabi yana cikin sabbai, yana cikin su, Allah ba zai masa azaba ba. To ita daga jikinta ya fita, tsokar jikinta ce. To suna ka shigo Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Fadima ta fita daga ce bid'atin, suna ka tsoka shi daga jikina. Suna ka duk wanda yake son Fadima yana son Annabi Muhammadu, duk wanda bai son Fadima bai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son Sayyidata Amina, duk wanda bai son Sayyidata Amina bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Allah ta'ala ya haɗa mata wannan. Sannan kuma sai ya ce wa ma kana Allah mu'azzim wa ma kana mu'azzim wa hum yasqa rasulullah. Saboda haka Allah ta'ala ba zai musu azaba ba idan ka dawo zuwa gare ni, ma'ana saboda ka bar musu istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gadan musu da istighfari. Ma'ana Allah ce idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir ya rasulullah. Ka nemi gafaran Ubangiji inda Allah ce Annabi istighfari shine zuwa hadisi na istighfari sau 70 ko 100. To saboda haka ya gadan masahabbai istighfari, domin shi a cikin istighfari Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan annabawa ma'asumuna aniz zambi wa nisyani, ba sa mantuwa, ba sa samun Allah. Abin da sa annabi ke istighfari so da tsarin ƙara samun kusanci da Allah. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah ya san bayan su masu tuba. To idan annabi na istighfari zai ƙara kusanci da Allah, ma'ana dama ba wanda ya kai shi kusanci ga Allah, sannan zai ƙara soyayya ga Allah, sannan kuma duk halitta ba wanda Allah yake so shi. To sai Allah ya ƙara musu wani darajoji daban. To saboda haka Allah ya ce idan ya ba musu istighfar, ma da musu yana istighfar, Allah ba zai musu azaba. To wannan sirri daga cikin waye fada? Daga cikin Sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗanta ne ya gadan mana da wannan sirri, inda muna istighfar Allah ba zai mana azaba ba. Daga ina fito? Daga cikin jikinta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya zaɓa sun mahaifiya fiye da duk wata a duniya, babu kamar sai na. Saboda haka wannan sai ta kawo mana, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala. To saboda haka idan aka bi mu hankali za mu shiga cikin karatu mu ji wasu darajoji da Allah ta'ala ya ba Sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Mana tun wajen haihuwar kafin ya girma a aiko shi, Allah ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas bashiran wa nazira. Ya rasu aika wajen mutanen duniya. To waɗannan abubuwan ita kaɗai ta gasa a cikin halatta, babu wata mata da aka ce wacce ta ga wannan abu. In mala'iku ne duk za mu ta gani da komai. Saboda bari mu shiga karatu abin da malai ke ce mana. Saboda wulidan nabiyyun sallallahu alaihi wasallam min shahr tasi min sanati 675 wa 600 wa salasa alafin ludufan. Saboda haka daga lokacin da aka yi dufana, annabin da aka fara aikowa shine annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka daga yin ruwan dufana, to saboda haka zuwa haihuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 3,675, shekara 3,675 daga yin ruwan ɗan zuwa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah subhanahu wataala shi da keɓance shi da wannan. Sannan wulida qabla insda'il fajr fi shahr burjil hamli bi dalil qamar, wulida sallallahu alaihi wasallam fi 20 min Ibril min ami isnaini wa samani wa samani wa samani wa samani mi'ata min tarihil iskandari. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana an haife shi ne kafin ma'ana alfijir ya fito. Sannan kuma a tauraron da aka haife shi, a tauraron ma'ana tauraron himlu, su masana taurari da Allah ta'ala ce wasa ma'i zatil buruj, Allah ya rantsuwa ma'ana da sama abuce burjai. Burjan akwai su masana geography na ma'ana wanda suka san taurari ɓangaren musulunci, to su ne suka san su ne su jadayu dalo himtu, ma'ana jadayu dalo himlu sauru jaza su dan su 12 ne har zuwa ƙarshe. Sannan kuma akwai taurari ƙanana su ma. To shine masana taurari su suna abin da nake faɗi cewa mala ce saboda haka an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam a burji na himlu. To kuma himlin yana ɗali da kamar, shi kamar shi babban taurari a cikin taurarin. Wulida sallallahu alaihi wasallam, haifa annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana 20 ga watan April, ma'ana hijira ta miladiya, ma'ana shekara 800 da shekara 800 ma'ana da 82, shekara 882, 20 ga watan April aka haifa annabi daga haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wulida sallallahu alaihi wasallam, an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam wa shamsu bi awwali sawr wa zaharatu fi wasdihi bil himl wal qamar fi usd. To shine malai yake cewa an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin rana tana tsakiyar sauru, ita kuma tauraron zahara ma'ana shi tauraron ranar juba tana tsakiyar shi, shi kuma kamar yana cikin tauraron usdu. Ma'ana Allah ta'ala ya keɓanci annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu manya-manyan taurari a wajen malamai masana taurari. Ba kowa Allah ya keɓanci wannan wani annabi ba irin shi sallallahu alaihi wasallam. Wulida sallallahu alaihi wasallam, an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam qabla hijrati bi 53 sanatin, ma'ana an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hijira shekara 53. Wulida sallallahu alaihi wasallam, an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam fi sa'atil ashirati min lailati isnani wa ata li isnati ashara lailatin min shahr rabi Awal. To shi malai ke cewa an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana a sa'a ta 10 a daren Litinin wanda ya daidai da 12 ga watan Rabi Awal aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wulida sallallahu alaihi wasallam a shekara wulida salatin salasa wa sattina wa arba'a mi'ata wa arba'ata alafin alafi sanatin min mahabadi Adamu alaihi salam min aljannati. To shine malai ke cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana shekara 4,463, ma'ana daga saukowar Annabi Adamu daga aljanna zuwa haihuwar annabi shekara 4,463 daga saukowar daga cikin aljanna.